Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Binsa Tafisu ta yi da kallo kamar ya janyo shi ta dawo take ji. Haka ta koma ɗakin ta jiki a sanyaye domin kalamansa na ƙarshe sun yi matuƙar tsaya mata a rai. Haka ta kwanta tana ta faman juye-juye a gado, ta rasa me ke mata daɗi. Har tana ji kamar bata kyauta ba da ta caccaɓa masa maganganu haka. Bayan sun yi da sallar magariba, Kaftin Abbas ma ya iso gidan shi ma. Haka su Momi da Daɗi da Kaka Mamani suka yi ta yi musu fatan sa'a da addu'a sannan suka fita. Duk da Kaka Mamani ta so ta do musu tafi su yi ban kwana, Kaftin Haidar ɗin ya ce a barta ba sai an taso ta ba, tunda barci take yi, idan ya sauka za su yi waya. Ko da suka isa barak ɗin sun samu su kawai ake jira, jirgi suka hau. Mai Jolera kuwa sai ɗaga musu hannuwa bibbiyu yake yi alamun samun nasara. A hakar jirgin su ya lula ƙasar Kanada, wanda duka-duka su 10 ne a cikinsa. In ka haɗa da matuƙin jirgin wanda yake na hannun daman Mai Jolere mai suna Kaftin Sule. Wani kallo Kaftin Sule yake wa Kaftin Haidar wanda ke gefensa, wanda shi Kaftin Haidar ɗin ma bai san ma yana yi ba, don hankalinsa gaba ɗaya yana kan taswirar hoton Michael ne, yana sake zana shi da fensir a cikin fefa. Da yake sosai kaftin ya san ta kan zane, kowane zanen mutum Allah ya bashi baiwar iya zana shi nan take, ko da gani ɗaya ya yi masa kuwa, yana zanen ne domin ya kore damuwar da tafi ta cusa masa rai, domin ya samu ya fuskanci abin da ke gabansu. Jijjiga kai kawai Kaftin Sule ya yi gami da sakin wani takadirin murmushi. Bayan jijjiga kansa da ya yi gami da ƙarawa jirgin nasu wuta. Tafisu kuwa da safe sai dai jin labarin tafiyar ta yi a bakin Kaka Mamani a lokacin da take tsugunna a gabanta tana saka mata jan lalle a kafa, ita kuma Kaka Mamani tana faman tauna gidarta. Da sauri ko ta dago ta dubi Kaka Mamani, zuciyarta na wani irin bugawa. Don a tunaninta sun sauya lokacin tafiyar su ne. Dan bata jin motsinsa da asuba ba a yanda ta kwana barcin ta rabi da rabi. Bata san sanda ta yi da sulalewa ƙasa da bas a gurin ba, bakinta ya furta sun tafi Kaka Mamani amma ban sani ba. Sai da Kaka Mamani ta ƙara murje gyaɗarta ta afa a bakinta. Sannan ta ce, to kin dai ji Salma, na so a ce na ta doki ku yi sallama da juna a lokacin, amma ya ce a'a a barki kawai tunda kina barci, wai kwayi waya daga baya. Shiru ta fi su ta yi gami da jin babu daɗi a ranta, don kuwa sosai ta ji rashin daɗin tafiyar su. Gudun kada Kaka Mamani ta fuskanci wani abu yasa ta kakalo murmushi ta ce, shikenan ai Allah ya sauke su lafiya. Amin, cewar Kaka Mamani. Sannan cikin sanyin jiki ta ci gaba da sanya mata lallan har ta gama mata, ta je ta wanko hannunta ta dawo ta zauna. Kaka Mamani kuwa sai sa mata albarka take yi. Amma ita ko ta yi sakato duk ta rasa me ke mata daɗi. Ji ta yi kamar ma ta ɗaga waya ta kira shi, amma wata zuciyar ta ce mata kul kada ki sake ki zubar da mutuncinki. Ya zata ko kin damu da shi ne ma. Wai me ma ya sha miki kai da shi ne da zaki damu da mutumin da baya ƙaunar ki? Ta bawa zuciyarta amsa da faɗin eh haka ne kuma, dan ni ma kuma ba son sa nake yi ba ba. Sauke wata ajiyar zuciya ta yi sanda ta hango Momi Zinat ta sako daga saman benen ɗakin tana amsa waya fuskar ta kunshe da fara'a. Aka ta ƙaraso inda suke ta zauna gami da kashe wayar ta dubi Kaka Mamani ta ce, abin murna kan masha Allah, wata hidimar bikin kuma gashi inna tana shirin taso mana. Kai na ji daɗi gaskiya. Kaka Mamani ta ce, menene ya faru ne Zinatu? Cikin murmushi Momi ta ce, wallahi yanzu nan muka gama waya da Nadiya anti Mami take shaida min cewa an saka ranar auren Sagir nan da sati 4 masu zuwa. Wai ‘yar uban gidansa ce zai aura. Ta ce, to Allah sarki, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Wannan ɗin ita ce rabon kam, Allah ya ba su zaman lafiya, cewar Kaka Mamani. Da Amin Momi ta amsa a gami da duban Tafis ta ce, Salma, za ku sha bikin babban yaya kuma ɗan uwa ko Salma, halama kun yi waya da mominki ta sanar da ke bikin kema. Tafisu kuwa da ke zaune, uwa sumammiya, cikin mutuwar zaune ta dubi Momi da ƙyar gami da tattaro wani busasshen yawu ta haɗiye shi. Ta ce, ƙwarai kuwa Momi muna da hidima, amma bata gaya min ba. Da sauri kuma ta miƙe tsaye ta ce, bar na je Momi, na tuno zan yi wani abu a ɗaki. A haka ta wuce sama da gudu-gudu har tana haharɗewa uwa za ta kifa a gurin. Su kuwa su Momi suka ci gaba da hira wanda da ƙarshe Kaka Mamani ta sa Momi ta kira iyayen Sagir wato Yaya Lawan da Hajiya Zoyara ta yi musu alisanya alkhairi. Har Dadi Almustafa Da kuma mami Anti Nadia, wacce ita dama sun jima suna hira da kaka mamani tare da faɗin yadda Allah ya tsaro al'amarin na rashin kasantuwar Tafisu a matsayin matar Sagir ɗin tun farko, don mutum baya auren matar wani, cewar kaka mamani. Tafisu kuwa da gudu ta faɗa kan gadonta ta saki wani marayan kuka. Me yasa Sagir zai mata haka? Kenan ya mance alƙawarin da ke tsakaninsa a rayuwa har ya iya mancewa da ita ya samu wata can da ranta ba mutuwa ta yi ba? Me yasa maza suka fiye roman baka ne? Tambayar da take yi wa kanta kenan a fili cikin wargi da komi na gefenta gami da sake tsananta kukanta. A fili cikin haka take sake furta, lallai yau na tabbatar da cewa namiji ba dan goyo ba ne, namiji kanin ajali ne. Na yadda da wannan maganar tabbas. Wato ita tana nan tana ta hauka a kansa na son samun hanyar da za ta dawo gare shi, amma ashe shi ko a jikinsa yana can ma yana soyayyarsa. To ita wallahi kan babu namijin da zai tozarta ta ta ƙyale shi duk yadda take da shi kuwa sai ta rama. Wannan shine babban abin da ya assasa ƙiyayyar da take jin tana wa kaftin, saboda ta tsana a wulaƙanta ta a rayuwa, shi kuma halinsa ne gare ta dama. Da sauri ta ƙarasa wurgar da filo ɗin da ke hannunta gami da bazama neman wayarta. Da ƙyar ta lalubo ta a jefa a ƙasan gado, ba ɓata lokaci ta fara lalubo lambar Sagir ɗin, jikinta na rawa da karkarwa, da nufin ta wanke shi tsaf ko ta samu sassauci a ranta, wanda rabon da ta kira shi tun sanda suka fara shirin deal ɗinsu kamar yadda yaya kaftin ya shaida mata. Sau kusan uku tana kira amma ba ɗaga ba. A fusace ta wargar da wayar ta sake salalewa akan gado tana fiddo wasu zafafan ƙwalla, tana tunanin halayen maza wanda idan baka yi wasa ba tsaf za su ɗaura maka hawan jini da ciwon zuciya ba tare da ka ankara ba. Me yafi wannan takaici a rayuwa wanda ka amince ya ci amanarka? Sake fashewa ta yi da kuka wiwi, minti kusan 10 a tsakani ta ji wayar tata ta ɗau ƙara, banza ta yi da wayar har ta tsinke, haka wayar ta sake yin ringin a karo na biyu. Duk da halin da zuciyarta ta shiga na kunci da takaicin bakin cikin Sagir, amma sai ta ji zuciyarta na raya mata, ki duba wayar. Kika sani ko kaftin ne ya kira ki? Kin ga babu daɗi, laifin wani baya shafar wani. Da sauri kuwa ta yi zumbar ta miƙe, ganin lambar da bata zata ba ne kuwa yasa ta goge hawayenta, gami da sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. Murya a matuƙar sanye ta furta, "Hello Minat." Daga can ɓangaren Minat ta ce, "Barista, gani fa a hanya. Please idan babu wani abin da kike yi ina so ki tanadar min soyayyar Indomie da kwai." Wani marayan murmushi ta fi su ta yi da ƙyar gami da furta, "Okay, baki da matsala sister, Allah ya kawo ki lafiya." Tana ajiye wayar ta miƙe tsaye, tana mai ɗan dafa gefen kanta yadda ta ji ya sara mata da ƙarfi. Ta ɗauki kusan minti 3 a jingine da bango sanin ta samu ta nufa hanyar fita. Zuciyarta na raya mata, anya kuwa idan aka auna ta jininta ba zai rasa ƙara samun hauhawar farashi ba kuwa? Ko da ta sauka falon ta iske su momi na zaune suna hira har lokacin nan a nan take shaida musu zuwan Minat ɗin, sannan ta wuce kicin. Nan ta gama soya Indomie ɗin, tana cikin juya kwan ne ta jiyo muryar Minat ɗin a falo tana gaishe da su momi. Kaka mamani ke mata tsiyar cewa uwa wacce za ta yi hijira ina za ta ne da wannan katuwar jaka haka? Dariya Mina ta yi gami da zame mayafin jikinta ta ce, ai tsohuwar nan gidanmu na dawo da zama. Har sai ya dawo, saboda gidan ya yi min girma sosai, shine ya ce na dawo. Tunda ta fi su ma tana nan gidan har yanzu, to kin ji kanan zancen. Kaka mamani ta ce, hakan ma yayi sosai, kun yi shawara mai kyau, don gaskiya kam ba a bar mai yaron ciki haka sakaka ita kaɗai ba. Gudun abin da ka taso da hanzari. Allah ya dawo da su lafiya. Mummy ta ce amin. Kamshin da Mina ta ji ne yana tasowa a kicin ya tabbatar mata da cewa ta fi su na ciki. Isa ta yi kicin ɗin ita ma tana yar dariya take furta, sannu baby ya saka mamansa aiki ko? To baby na godiya barista tamu. Cikin murmushin ƙarfin hali ta fi ta jiyo ta ce, ba dole mu yi wa baby abin da yake so ba idan muna son zaman lafiyarsa. Dariya suka yi dukkaninsu gami da fitowa falon, hannun ta fi su riƙe da plate ɗin abinci. Nan Mina ta zauna gami da fara cin girkin nata cikin jin daɗi. Gefe ɗaya kuma momi na yi wa kaka mamani maganar zuwan su visiting ɗin Salim a makaranta jibi. Har Mina na cewa za ta je ita ma, ta fi su kuwa da sauri ta koma sama jin da ta yi wayar tana kuka. Tana isa ɗakin ta ɗauki wayar. Abin mamaki nambar Sagir ce ta gani tana yawo a screen ɗin wayar. A fusace kuwa ta ɗaga wayar ji ta ya ce, Allah sarki ‘yar uwata, kwana da yawa. Gaskiya na ji daɗi yadda kika kwantar da hankalinki a gidan mijinki, hakan shine burina. Katse shi ta yi da furta, yi min shiru mayaudari kawai, don baka da abin da zaka ce min ne a yanzu. Sai kuma kuka ya ƙwace mata ta fara yin sawiwi gami da ci gaba da furta, wallahi Sagir ka bani mamaki, wato ni ina nan zuciyata a gare ka a cike da burin dawowa gare ka, na rasa kwanciyar hankali, amma kai ashe ba haka ba ne. Shin ina ka ajiye alƙawarin namu? Wai kawai sai na tsinci labari an saka ranar aurenka da wata can? Shin dama haka amana ta ce? Na ce amana haka ta ce, ka gaya min, don ni na tsani mayaudarin mutum a rayuwata gaba ɗaya.
Sassauta murya Sagir yayi wanda ke zaune a ɗakinsa, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Salma, amma ni wallahi ban yi haka da niyyar yaudarar ki ba. Na yi hakan ne kawai don na kwantar miki da hankali da kuma nawa na ganin kin yi aure. Ni ma kuma tunda na samu wacce ke so na nake son ta, sai kawai na aure ta. Ke kuma mu ci gaba da zumuncin mu tunda Allah bai kaddara aure a tsakaninmu ba. Ba shi kenan ba?" Jin numfashi ta fi su ta yi gami da furta, "Ba wani nan, dakata Sagir, ni babu abin da zaka faɗa min na amince da shi yanzu, an riga da an wuce gurin. An yi walƙiya kuma gashi ta haska, yaudara ta ce kayi kuma na gode. Ya kamata a ce ma wallahi tuni na jima da tsanar ka Sagir akan abin da mahaifanka suka yi wa iyayena. To amma sai ban yi ba saboda son ka ya rufe min ido a lokacin. Amma ka sani Sagir, tunda na ji labarin an saka maka ranar aure, wallahi take na ji soyayyar ka ta gama sire min. Fit ta fice min a rai, domin ni yaudara na sa na ji abu ya fitar min a kai farar ɗaya duk inda nake jin abun kuwa a cikin zuciyata. Yanzu ma na kira ka ne dan na shaida maka hakan da kai ba wai zai tsaya min a zuciya ba ne, kuma na gode da halinku na maza da ka nuna min, ko babu komai zan ji sauƙin zuciyata tunda na fitar maka da abin da ke cikina. Kuma ka sani wallahi ko da na fito daga gidan yaya kaftin ko kallo ba za ka ishe ni ba, dan ba kai kaɗai ne masoyin da nake da shi ba, ga sunan bila adadin, kai ma ka san hakan, dan haka na barka lafiya, a sha biki lafiya ango. Yana kiran sunanta tana jin sa ta yi masa banza domin bai da abin da zai gaya mata. Ajiye wayar ta yi gami da haɗa dukkanin tafukan hannayenta zuwa kan fuskarta, gami da mai da numfashi. Daga ƙarshe kwanciya ta yi a kan gadon tana karanto addu'o'i a ranta na subuhun quddusun rabbul mala'ikatu war ruh. Abin da ta dinga nanatawa kenan idanunta a limshe, wanda a hankali kuma ta ji nutsuwa na saukar mata. Akalla ta ɗauki kusan minti 15 a haka sannan ta ji muryar Minat ta shigo tana faɗin, "Wai barista, wayar ce har yanzu ba ku gama ba?" Zama ta ya kan gado tana mai ci gaba da cewa, "Har ma fa na cinye abinci na tas, kaka mamani na manta kwaɗin nan nata, wai da yar guzurin yunwa ta na taho dama, wai mu gayo sai mu make ciki muke cin abincin kirki, ka je mun tsohuwar nan dan Allah da wata kalar rigimar tata kuma." Ta ƙarshe maganar cikin dariya. Mikewa zaune ta fi su ta yi tana ɗan murmushi ta ce, "Ina ruwan kaka mamani tamu, yanzu dai me kike da buƙatar sake ci yanzu nan na sake tanadar miki shi?" Mina ta ce wa, "Rufa min asiri sis, yanda na take cikin nan nawa, ai babu wurin da ya saura na sake kuma shigar wani abin daidai da ruwa ne kuwa." Dariya suka yi a tare, sannan Mina sarkin surutu ta zarce da faɗin, "Hala da yaya kaftin tsohon mugu kuke waya. Shi yasa kika shanya na a falo, ko kuna nan kuna ƙona juna da kalaman ƙauna ko?" Ta yi maganar cikin son tsokana. Hararta ta fi su ta yi cikin wasa har da ɗan tsuke fuska ta ce, "Please, ɗan dakata mana malamata, wannan ai tsohon suna ne, wai tsohon mugu. To yanzu na yi kansilin wannan sunan hajiyata, ina fatan kin gane, kuma idan akwai abin da ya fi ƙonewa mun yi, ‘yar sa ido kawai." Dariya sosai Mina ta ƙyalƙyale da shi tana faɗin, "Oh Allah kenan, duniya mai juyi juyi. Aka ce da kwaɗo, ya yi tsalle ya je shi a cikin ruwan zafi ya ce, to ta nan ta juyo mana kenan. To ko mun abin ki dai kya bari ku haɗu ko kuma can zaki bi shi sai mu ga ta ƙarshen soyayya ko Laila?" Murmushi ta fi su ta yi gami da furta, "Ko ban bi shi ba ma za mu na haɗewa a mafarki ai." Cikin raha Mina ta ce, "Wallahi ko barista ba batun wasa ba, ni dai har yanzu ina mamaki wai yanda zazzafar ƙiyayyar ku da kuke wa juna lokaci ɗaya ta koma soyayya haka mai tsanani, yanda kika san fatin farkon masoyan gaske ne dama, yanda kuke nuna wa juna soyayya da tsantsar kulawar gaskiya, ko wasu masoyan ba sa yin haka. Please sister, ba zan gaji da tambayar ki ba, menene sirrin nan wai da lokaci ɗaya ya kaftin ya mato miki? Baya ganin kowace mace da soyayya sai ke?" Murmushi ta fi su ta yi gami da yin fari da idanuwanta ta ce, "Ki bar mamaki da nufin Rabbi, dan shi ke saka ƙauna a zukatan maƙiya, sannan idan ya so kuma sai ya saka tsana a zukatan masoya." Murmushi Mina ta yi gami da gyaɗa kai ta ce, "Na yarda lallai haka ne, ikon Allah kam ya fi gaban haka. Allah ya ƙara saka mana ƙaunar juna a rai, amin, ƙauna ta har abada." Ci gaba ta yi da furta, "Wallahi ko ɗazu da asuban nan na sha kuka sosai lokacin da na rako Abbas farfajiyar gida zai shiga mota ya tafi. Ke daga ƙarshe sai dai maganin barci ya haɗa min na sha cikin magunguna fa, sannan ya samu ya fito." Tagumi ta fi su ta yi tana duban Minat ɗin a ranta take furtawa, "Ke kin ma yi sallama da shi, ni kuwa fa?" A fili ko murmushi ta yi ta ce, "Kamar dai za su shekara sista a can ko, ki daure dai, kuma ke gwamma ma ke, ni ko da tafiyar tasa ma ban gani ba." "Da gaske sista?" cewar Minat tana mai zaro idanuwanta cikin mamaki. Taɓe baki ta fi ta ce, "Bari ke dai. Wallahi sista, barci ne yayi min tsiya a lokacin, kuma sai ya hana kaka mamanta tashe ni, wai za mu yi waya idan ya sauka, amma kin ji shi shiru har yanzu babu motsinsa." Ta ƙara she maganar tana jujjuya wayarta da ke hannunta. Mina ta ce, "Maybe ko ba su sauka ba ne shi yasa." Ta ce, "Ba mamaki."
Haka ne suka wuni suna hira, daga ƙarshe ma wajen kaka mamani suka koma suka ci gaba da hirar tasu. Hakan kuwa ba ƙaramin zabge kashi 70% na damuwar da ke cikin zuciyar Tafisu yayi ba, musamman da ta tashi a daren ranar ta ɗauro alwala ta yi sallah, ta roki Allah ya yaye mata damuwar da take ciki, sannan ya yi mata maganin abin gami da ƙaro mata mafita. Ta jima tana addu'o'i wanda daga ƙarshe har ta samu kanta da addu'ar Allah ya bawa yaya kaftin sa'a akan abin da suka sa a gaba, ya ɗaura su kuma akan maƙiyansu, sannan ta koma ta kwanta. Washe gari ko da ta tashi haka ta ji zuciyar ta saka yau cikin walwala, yayin da Kaftin Haidar ko da suka sauka a cikin hotel ɗinsu suka ci abinci suka huta, suka isa headquarter ɗinsu na can, suka ba su takardar shaidarsu ta abin da ya kawo su da kuma aikin da za su yi a ƙasar. Take suka amince musu, duk da daman sun san da maganar tun kamun su isa ta hanyar manyansu da suka yi magana a tsakani. Sun dai ƙara tabbatar musu ne kawai. Washe gari kuwa suka saje cikin personal uniform ɗinsu suka shiga gari suna bibiyar labarin inda tawagar Michael ke zama cikin sirri da taka tsantsan. A ranar kuwa sun samu asalin inda Michael ke zama yana hutawarsa da 'yan matansa duk dare. Ko da suka dawo masaukinsu da yake ɗaki ɗaya kaftin suka kama shi da Kaftin Abbas, su ma sauran kuma suna can ɗakunansu. Misalin ƙarfe 11:11 na dare, bayan sun yi shirin barci, Kaftin Haidar ya jawo laptop ɗinsa yana ƙara nazartar hoton yadda guest house ɗin Michael yake ciki da waje ta hanyar yin zooming da yake yi ta hanyoyi da dama cikin wata tsantsar ƙwarewa a ta fannin aikin nasa. Kaftin Abbas kuwa na can gefe ya mimmiƙe yana waya da Minat gami da tambayar lafiyar bebinsa. Sai da suka gama waya ne sannan ya matso kusa da kaftin ya ce, "Wai kai na lura tunda muka duro ƙasar nan baka da lokacin kanka. Kowane lokaci hankalinka na ga wannan aikin, don Allah ka dinga bawa kanka lokaci kai ma. Ni fa bana tunanin ma ka kira Barsa ta fi su koda sau ɗaya ne tun zuwan mu garin nan." Kaftin Haidar kuwa ko ɗagowa daga abin da yake yi bai yi ba, hannunsa na ci gaba da tattaɓa laptop ɗin nasa. Kuma bai amsa masa ba. Cikin sake maimaita maganarsa Kaftin Abbas ya ce, "Kai fa maza baka da mutunci wallahi idan ka so, kana ji mutum na maka magana sai ka yi masa banza. Wato ni ma muskilancin naka yau a kaina ya sauka kenan?" Dagowa kaftin ya dube shi a ɗan harare gami da furta, "Look, wai me yasa ka fiye saka min ido a lamun rana ne? To sai aka ce maka dole idan za mu yi waya sai a gaban ka zan yi? To ba za a yi a gaban naka ba, ɗan iska kawai." Dariya Abbas ya kwashe da shi ya ce, "To ina laifin wanda ya kula da kai?" Harara kaftin ya sake watso masa ya ce, "Da Allah malam, idan za ka zo mu yi aikin nan tare ka matso, idan kuma ba za ka matso ba, to gara ka yi kwanciyar ka ka rabu da ni kawai." Gyara kwanciya Kaftin Abbas ya ce, "No, kai ina, wallahi barci nake ji, kai dai ka yi kawai ma haɗu gobe." Yana gama faɗin haka ya yi kwanciyarsa. Murmushi Kaftin Haidar ya yi gami da cije labbansa ya ci gaba da abin da yake yi. Bai kwanta ba sai wurin ƙarfe 2 na dare. Ya yi nafila gami da addu'o'i don son samun cimma nasara akan aikinsu. Ko da ya dawo kan gadonsu ya ɗan jingina bayansa akan gado gami da miƙe kafafuwansu, hannuwansa da suke runguma ƙirjinsa ya warware su gami da ɗan miƙewa zaune ya ja wayarsa ya fara danne-danne. Akan lambar ta ya tsaida hannunsa, tunani yake yi shin ya kira ta ne ko kuwa. Sam ya tsani jin kalaman ƙeyarsa na fitowa daga bakinta zuwa cikin kunnuwansa, shi yasa har yanzu ya gagara kiranta tun saukarsa a garin. Duk da kuma hakan ba ƙaramin damun zuciyarsa yake yi ba, dannewa kawai yake yi, domin har yanzu kalamanta na ƙarshe da ta gaggaya masa ba su daina yi masa yawo a kwanyar kansa ba. Gum ya rintsa idanuwansa cikin zafin zuciya na abin da ke taso masa. Sai na ji ban ce ba zan sake ganin ka ba daga yau a cikin rayuwata. Sai na ji idan hakan ta faru zan samu nutsuwa a cikin zuciyata. Sai na ji kamar ma na gama komawa ga Sagir ɗina ne na game da kasantuwar hakan idan ya faru. Kalamanta kenan da ke sake dawo masa a zuciyarsa, uwa yanzu yake jin tana jifarsa da su a zuwan garwashin wuta a jikinsa. Sake rintsa idanuwansa yayi gamgam. San baya son saka damuwar komai a ransa saboda fuskantar aikin da ke gabansu, amma abin na shirin fin ƙarfinsa gaba ɗaya. To yaya kenan? Dan ji yake yarinyar ta gama rusa masa lissafinsa gaba ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so ba ka bar ni. In har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya ragama.